A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ina ɗauke da wani sabon haɗi na yaji dakan maza. Yadda kaji an ce yaji dakan maza, to ana magana ne akan maza ma'aurata waɗanda suke buƙatar ƙarin ƙarfi, ƙarin sha'awa, daɗewa ana gwagwarmaya a gado, ma'ana daɗewa ana jima'i, magance matsalar saurin kawowa, ƙarin ruwan mani da magance matsala ta sanyi shine aikin wannan haɗi na yaji dakan maza. Kuma wannan haɗi yana aiki ɓangaren waɗanda suke da matsala ta primary ED ko kuma secondary ED. Shi primary ED shine ake kira da primary erectile dysfunction, waɗanda su ma'ana tun da suka yi aure, tun lokacin da suka san mace, suna da matsala ta saurin kawowa. Ma'ana mutum tun da ya aure, saduwar shi ta farko bai daɗe ba, kuma har zuwa wani mataki ko har zuwa lokacin da muke wannan bayanin baya daɗewa, kamar zakara da ya je ya gama. Kuma idan ya sauka za ka ga kafin ya recover, kafin ya ƙara jin wata sha'awa, za a ɗau lokaci. Ko kuma waɗanda suke da matsala ta secondary ED, ma'ana waɗanda suka samu matsala ta saurin kawowa bayan wani lokaci, ma'ana lokacin da ka yi aure ko lokacin da mutum ya san mace, yana daɗewa yana saduwa da iyali, yana daɗewa kafin ya ka, amma sai daga baya kawai kwatsam sai ya ji yana saurin kawowa. Wannan shi ake kira da secondary erectile dysfunction ko kuma acquired erectile dysfunction. Mutum ya samu wannan matsala ne daga baya, ba farko ba, tun daga farko yake da wannan matsala ba. Dukkansu waɗanda suke da saurin kawowa tun da farko da waɗanda suke da ita daga baya za su iya amfani da wannan fa'ida ta yaji dakan maza. Kuma bi iznillahi ta'ala za a yi mamaki ƙwarai, nan da za ka ba uwar gida mamaki ko da tana raina ka, ana turo ma an kwali gaban goshi, kuma bayan da za ka yi saboda baka performing, baka aiki yanda ya kamata. To a yi ƙoƙari a haɗa wannan haɗi a yi amfani da shi. In uwar gida tana da wata gonar ta ma ya gaji an ce ga wannan takaddun, ai kana abin nan, kun gane ai. Da farko abubuwan da ake buƙata domin haɗa wannan yaji abubuwa ne ga su kamar haka. Mutum ya samu biro da takarda ya rubuta su. Abu na farko shine za a samu 'ya'yan zogale, moringa seeds, 'ya'yan zogale za a samo su da ɗan dama tunda suna da ɗan girma, amma mu ce a ɗebe su da cokali. Za ka ɗebi kamar cokali guda 10, babban cokali, tablespoon cokali wanda muke cin abinci da shi, a ɗebo ɗaya a zuba, a ɗebo biyu, sai an zuba guda 10. Sannan abu na biyu, za a samo barkono. Yanda za mu gane an samu barkono, a ɗan daka shi, sai a ɗebi cikin teaspoon, ma'ana ƙaramin cokali na shan shayin nan, a zuba shi ma a cikin wannan 'ya'yan zogale. Sannan abu na uku, a samo kanumfari. Kafin a daka shi, a ɗebi tablespoon, babban cokali guda 3, shi ma a zuba a ciki. Sannan a samo citta busasshiya, a daka ta, a ɗebi babban cokali guda 1, shi ma a zuba a ciki. Sannan akwai wani itace ana ce da shi ɗan Kamaru, yana nan ja, in ka tauna shi zaka ji shi salam, ba shi da faɗa, sai yaji sai aiki. In aka samo shi a daka shi, sai a ɗebi cokalin shi, babban cokali guda 2, shi ma a zuba a ciki. Ina fata an fahimta. Sannan akwai habbun rashad ko kuma habbatun rashad wanda ake kira jan algaru, ana samu a Islamic chemist. A samo 'ya'yan shi, a ɗebi cokali guda 1 a haɗa. Ina fata an fahimta. Wannan an haɗe su waje ɗaya, a dake su a turmi ko a niƙa su su yi laushi zama gari. To an haɗa kayan aiki. An haɗa kayan aiki, kawai ka ce Allah ya kai mu dare. Yanda ake amfani da shi, bayan an haɗa shi a zuba ma a wani roba, za ka iya kawo uwar gida ka ce ta haɗa ma wannan wani magani ne, ba sai ta san ko maganin menene ba, ce a ɗan zuba ma shi a roba ka kai wani guri ka ajiye. Duk lokacin da aka kama abinci da daddare, ɗan ɗebo shi ka ɗan zuba shi a miya ko ka ɗan zuba a saman jollof. Ina fata ko ka ɗan to da wani naman ka ɗan daddangwala ka ci da daddare. Ina fata an fahimta. Lokacin da ka yi amfani da shi awa ɗaya, za ka ji ƙarfi, za ka ji kuzari da wannan magani zai samar ma. Kuma idan aka je fafatawa, duk lokacin da aka je match, in kai amfani da wannan za ka yi mamaki ƙwarai da gaske, domin za ka daɗe kana jima'i.
Kuma in kana da matsala ta sanyi a mararka, yana fitar da shi, yana maganin basir, yana ƙara sha'awa, yana ƙara ruwan mani. Saboda haka kar a yi wasa da wannan fa'ida, a yi ƙoƙari a jarabta ta. Nima na san aka yi amfani da shi a cikin kyautar da uwar gida za ta nema, zan samu wani abu a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Waɗanda suke buƙatar wannan magani haɗaɗɗe za su iya samun ma ofis namu da ke Kano, Ƙofar Ruwa, ko kuma a ofis namu da ke Kurawa, masallacin gidan sarki, ko kuma a tuntuɓe mu ta nambar waya, gashi nan mun ajiye ta. Sannan a tura wa 'yan uwa wannan bayani, domin akwai 'yan uwa da ke fama da irin waɗannan matsaloli kuma ba sa da halin su sayi magani ko kuma su yi amfani da wani magani, amma aka tura musu ka yi amfani da wannan, kai ma za ka samu lada. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha mai albarka ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, domin akwai shirye-shirye masu muhimmanci da za mu riƙa kawo a wannan tasha mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum.